الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة، وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته، وكان الله واسعا حكيما.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci na Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan maraice na Laraba 19 ga watan Ramadan shekara ta 1446 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 19 ga watan uku a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. يقول الله تبارك وتعالى: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Mun karanta wannan aya jiya kuma mun yi bayanin har zuwa inda yake cewa wa in tuhsinu wa tattaqu, ko nan ne za mu tashi. Yace thumma qala, sannan Allah ta'ala ya ce wa in tuhsinu wa tattaqu, ay tuhsinu fi ibadati al-khaliqi, in kuka kyautata wajen bauta wa mahalicci, bi an ya'budu al-'abdu rabbahu ka'annahu yarah, fa in lam yakun yarahu fa innahu yarah. Ya ɗauko fassarar al-ihsan wadda dai aka sani a tarti a cikin maratibuddin. Maratibuddin al-islam wal iman wal ihsan. Al-ihsan shine an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa. Wannan kimmar sanin girman Allah da kuma jin cewa yana ganinka, yana sanin me kake yi. Ƙarshensa kenan ka riƙa ganin kamar ga ka a gabansa. Yawwa. To jin wannan abun yana cikin matuƙar zaman ka bawa na gari. To malam ya fassara wannan a matsayin shine ma'anar wa in tuhsinu. A yake cewa wa tuhsinu ila al-makhluqin, wannan shine al-ihsan ila al-khaliqi. Akwai kuma al-ihsan ila me? Al-makhluqin. Yawwa, shine kyautatawa zuwa ga ababen halitta bi jami'i turuqil ihsani, ta dukkan hanyoyin da aka san ana yin ihsani, min naf'in, ta hanyar amfana, Bimalin, ma'ana amfanarwa, ka amfanar da wani, bimalin da dukiya, au ilmin, ko ka amfanar da wani da ilimi, au jahin, ko matsayinka da influence a cikin mutane, au ghairi zalika, da makamancin wannan. In kun yi haka, ma'ana dai kuka yi ihsani, sawa'un ihsanin ga abin bauta shine Allah ta'ala, ko kuma ihsani ga abin halitta su ne bayin Allah, daga ciki hadda matan. Yawwa, in kuka yi wannan ihsani, wa tattaqullaha, kuma kuka ji tsoron Allah, kuka bi dokokinsa, bi fi'li jami'il ma'murati wa tarki jami'il mahdurat, kuka aikata dukkan abin da ya umarce ku, kuka kuma nesanci abubuwan da ya haramta muku. An gane wannan? Wannan fassarar farko kenan. Kun gane fassarar? Tafsirin ihsani da tafsirin taqwa. Wasu malami suna ganin al-ihsan wa taqwa zaka iya ba su ma'anar idza iftaraqa ijtama'a wa idza ijtama'a iftaraqa. Haka wasu ka ba su. Ana fahimta? Kamar yadda yake nan, sai kun ga ya bambanta fassarar ihsani da kuma fassarar mai attaqwa. Cewa ihsani shine ka kyautata alaƙarka da Ubangiji kamar kana ganinsa, duk da kai baka ganinsa, shi yana ganinka. Ko wannan ihsani ga abun bauta kenan, Allah ta'ala. Sannan ka yi ihsani ga ‘yan uwanka halittar Allah, wanda Allah ya halicce ku. Yawwa, ta hanyar daga ciki kuma akwai da matar da wanda ba matar ba, duk wanda wata alaƙa ta haɗa ku, ka zama mai kyautatawa zuwa gare shi. Wannan shine ihsani. Taqwa kuma shine ka bi dokokin Allah, abin da ya ce ka yi ka aikata, abin da ya hana ka kuma ka yi mai ka nisance shi. Mun gane wannan shine ma'anar wa in tuhsinu wa tattaqu. Au ko kuma fassara ta biyu, abin da ake nufi tuhsinu bi fi'lil ma'muri wa tattaqu bi tarkil mahdhuri. Abinda ake nufi ku kyautata ta hanyar aikata abinda Allah ya umarce ku, ku ji tsoron Allah kuma ta hanyar barin abin da ya hana. Kun ga an ɗauki ma'anar taƙawa wadda ita ce fi'ilul ma'amurati ko wa tarkul mahdhurati, sai aka kassama ta ya zama ita ce ma'anar wannan fassara ta biyu. An gane abin? Yawwa, sai zama abin da ake nufi da ihsanin shine fi'ilul ma'murat, shi kuma taqwa ko ita taqwa ma'anarta ita ce mai nisantar abubuwan da Allah ya hana. Duka malamai sun fassara waɗannan, kuma ɗaya na daga cikin a fassarorin da za ka iya cewa duk daidai ne, ko? Yawwa, babu wani abu da ya hana a ba da wannan fassarorin, kowanne daidai ne. An ruwaito wannan daga wasu daga cikin magabata, an ruwaito wancan ma daga wurin wasu daga cikin magabata, da haka babu damuwa. An gane? Wa in kana al-mashhur, abin da yake dai shine mashhuri, fassarar taqwa, wannan fassarar da ya bayar ta ihsani da taqwa duka fassarar taqwa ce, sai ya ɗauka ta ya raba ta gida biyu. Aikata abubuwan da Allah ya umarni sai aka bashi fassarar shine ihsani. An gane? Sannan nisantar abin da Allah ya hana aka bashi fassara shine taqwa a wannan fassara ta biyu. In kuma mun ɗauki fassara ta farko, ihsani shine ayi wa Allah ihsani, ayi wa makhluqatin ihsani. Ita kuma taqwa tana nan a ma'anarta da aka sani, ta haɗa abubuwan guda biyu, a aikata aikin alheri, a nisanci mummuna. Ya bayyana? Ya ce fa in kun yi hakan ta hanyar da kyautatawar da taƙawar, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira, to Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Qad ahata bihi, Allah yana kewaye da shi abin da kuka aikata ɗin nan, ilman wa khabaran, a ilmance da kuma zurfin dai iliminsa, zai iya ba da labarin komai kuke aikata saboda zurfin sanin nasa. Bi zahirihi wa batinihi, ya san zahirinsa da batininsa. Allah ba a ɓoye masa komai, Ya san abin da ka ɓoye a zuciyarka kake tunani a kansa. Kana da niyyar ka kyautata wa iyalinka, Allah ya sani. Kana da niyyar ka ɓata mata, Allah ya sani. Su ma kuma matan, Allah ya san zuciyarsu, suna da nufin sulhun da gaske, Allah ya sani. Ba su da nufin sulhun, duk Allah ya sani. Babu wani abu da za a ɓoye masa. Haka ashe wannan yana tunasar da kai ne cewa tunda sakamakon da za a baka a lahira yana da alaƙa da aikinka ne, to ka kyautata aikinka, ka yi abu mai kyau. Babu mutumin da ya fi kowa cancantar kyautatawarka ko irin mutumin da kake zama da shi yau da kullum. Haka ne? Yawwa. Babu mutumin da kake zama da shi yau da kullum ya fi kowa kusa da kai irin matarka. Yawwa, don haka mata ba wadda za a kawo ta don a cutar da ita ba ne. In an samu saɓani, zama ya gagara ba zai yiwu ba, sai a rabu. Amma in za a zauna, to a yi haƙuri da juna kuma a kyautata wa juna. Duk ɗan adam ɗin da za ka zauna yau ka gan shi da safe, ka gan shi da hantsi, ka gan shi da rana, ka gan shi da yamma, ka gan shi da daddare, ya matso jikinka, ko in yana da warin jiki dole haka za ka haƙura da shi, warin baki haka za ka haƙura, ko munshari haka za ka haƙura, ya matso kusa ka ji numfashinsa, a ce haka za ku rayu har abada. To in ba haƙuri da juna ba dole wani abun ba zai yiwu, ko ba haka ba ne? Yauwa, duk ɗan adam ɗin da zai zauna da mata ba zai haƙuri ba, to aurensa sati ɗaya ne ko kusa da haka. Yauwa, amma dole kai tahammuli, rayuwar gaba ɗayanta ta haƙuri ce. Shi yasa in ka lura da ɗan adam, babu wani ɗan adam da za ka ce Allah ya yi maka shi yadda kai kake so. Ko akwai? Babu. Kai ma kuma ba yadda za a yi ka zama yadda abokin zamanka yake so. Kana abin da baya so, yana abin da baka so. Ashe me za a yi a zauna lafiya? Haƙuri. In ka ce ba za ka yi haƙuri ba, to kullum sai ka yi aure. Ko? Wannan ta zo ka ce, a ni ba na son kaza, da Allah tafi. Sai abin ya koma kamar wasa. Yau dole ne ka yi tahammuli. Tahammuli shine juriya, ka yi haƙuri, ka ƙara jurewa, ka ƙara jurewa. Allah sakawa da kamar da nake ambatawa, da likitoci da malamai da alƙalai, babu wanda ya kai su sanin me ake a gidaje, ko saboda ƙara da ake yawan kawo musu. Kuma wani abun alheri wanda na ji daɗin jinsa, ana kwatantawa a wani bincike da wasu daga cikin manya suka yi, cewa an kula irin tarin maƙaraya da ake da. Masu shekaru a cikinku sun san lokacin maƙaraya masu kawo ƙara a raba aure. In ka kwatanta da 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 yanzu, abin ya yi sauƙi. Ko? Ko bai sauƙi ba? Ya yi sauƙi. Wasu da suka yi bincike suka ce yaɗa ilimin nan da ake da karantarwa da wa'azozi da ake yawan ji yana cikin abin da ya taimaka wannan abin ya yi sauƙi. Akwai ƙofofi da aka ƙara samu, ba iya na alƙalai ba, waɗanda suke ba da damar a iya fitar da damuwa a gaya ma wani don ya magani. An buɗe ƙofofin ilimin irin wannan da muke karanta a wannan ayar na maganar sulhu, sulhu tsakanin miji da mata. Wannan abin wasu ba su san shi ba. Da abin da aka sani kawai ya dame ta kawai gun alƙali. Kullum ɗan ƙanƙanin abu an taho gun alƙali. To amma yanzu abin ya yi sauƙi. To muna fata ya ƙara sauƙi. Amma babban abu kuma da yake buƙatar shi ma a sake kula da shi, yawan aukar da saki. Shi kuma wannan ba sauƙi ya ba.
Saboda cakuɗewar rayuwar da fannoni daban-daban da kuma flow of information shi ma da ya ƙaru da yawa, hanyoyin da ilmomi suka ƙaru da masu neman 'yanci da ake ɗora su akan hanyar neman 'yancin mata ko yawwa, da kuma kallace-kallace da ake yawan yi na fina-finai da kowane yare dai da mutane suka iya, wannan abun yana sa rayuwar mutane tana nema ta koma a yadda ake nuna musu ɗinnan, ko da ba haƙiƙa ba ce. Su masu yin waɗannan abubuwa na fina-finai da dramatizing rayuwar mutane suna cewa suna yi ne su faɗakar, wani abun kuma ba waƙi ba ne, bai kai matsayin yawan da za a yi wannan abun ba, wasu ne ma suke koya ta hanyar wannan abun da ake. An gane? Idan da mutanen masu son alherin al'umma ne, da ya kamata su riƙa aiki da statistics da za su nuna musu yadda abu yake ƙara fantsama sakamakon abin da suke yi, me aka fi wayewar sai ake samu a daina abin da suke cewa a daina, ko kuwa laifukan da suke dramatizing ƙaruwa suke a cikin al'umma. To ya kamata da in aka fahimci wanne ne ya fi yawa, kuma haƙiƙanin gaskiya abin da ake tallatawa na laifuffukan ya fi ƙaruwa. To da in ana son al'umma da gaske, da sai a sassauta, da sai a daina. Ko ba haka ba ne? Na taɓa faɗin wannan wani lokaci, nake cewa idan da masu fina-finan nan da al'umma suke ƙauna haƙiƙatan, da sun buɗe mana gidajen talabijin daban-daban da ake koyar da yadda yaranmu za su ci WAEC da NECO. Ko bai fi muhimmanci ba da wannan kawai mu zauna muna ganin rayuwar auren gidan wani da kaza da kaza da lalacewar yara da kaza da abubuwan da ba za mu fa'idanta da su ba? Wannan adadin yaran da muke da su masu yawa da suka kasa tsallakewa su shiga jami'a, in aka ce wannan tashoshin ba wai su creating wasu kuma su bar wannan ɗin ba, dan in dai da wannan to hankalin mutane can zai tafi, saboda zuciyar yadda take karkata zuwa ga kallon wannan tarkacen banza ɗin. Amma da za a dawo abubuwan da ake na ilmantarwar, ku je ma bokon za a tallata, ba mu je ku sa wa'azi da tafsiri ba, a ilmantar da yaranmu yadda za su karanta abin nan kuma, amma a daina wancan ɗin, ya zama iya ilmantar da yaran su ci jarabawa kawai za a sanya a yi. An taimaka ko ba a taimaka ba? A ɗauko malaman jami'a daban-daban su riƙa ba da darussa a talabijin ɗin, ana gani, ana solving abubuwan mathematics da yadda yara za su koyi yadda za su zauna a waye da waye, duk waɗannan abubuwan da ka ga abin amfani. Amma za su yi? Mun sha faɗa, ba challenge aka ce ba, ballantana ya zama abin surutu. Yawwa, amma dai in haƙiƙani ana son mutane, ana son su ci gaba, dai da an taimaka an yi musu irin waɗannan abubuwa. Amma entertainment kuma da abubuwan da aka gina su akan wai haka rayuwar ake yi, daga an yi abu sau ɗaya fa sai a je a yi fim a kansa a ce wai ai yanzu mutane haka suke. Kaga wani ba kuwa kowa ne ya san ma wannan abun ba, sai a inda ya gani a wannan fina-finai ɗin. Allah dai kyauta, Allah ya shirye su, Allah ya kimsa musu san al'umma da gaske, ba san kuɗi da san aljihunsu ba. Allah ya sa su zama mutane ne da haƙiƙa so suke al'umma ta ci gaba, su dawo abin da al'umma take so su yi, ba abin da su suke so al'umma ta riƙa yi na lalacewa da ɓacin tarbiyya ba. Duk wanda yake yaɗa alfasha a bayan ƙasa da lalata tarbiyya, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya doɗe masa basira. Allah ya hana ci gaban irin waɗannan abubuwan da za su sa ɓarna ta riƙa yawo a bayan ƙasa. Duk hanyar da za a san a samu yadda za a ɗaukaka da addini da tarbiyya, Allah ya kawo mana su, Allah kuma ya ƙara musu ɗaukaka. Lamarin nan na Allah ne, muna kai ƙara zuwa gare shi. Allah ya yi abin da zai taimaka wa addininsa, Allah ya doɗe basirar masu kawo ɓarna a cikin al'umma ta inda ya so. Allah ya buɗe musu wasu hanyoyin na sana'a.
Su samu kuɗi, in dai kuɗi suke so, Allah ya buɗe musu hanyar samun kuɗi ba ta hanyar ɓarnata al'umma ba. Allah taimake mu. To ya ce fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira, qad ahata bihi ilman wa khabaran bi zahirihi wa batinihi, fayahfazuhu lakum, zai kiyaye muku wannan ayyukan da kuke aikatawa tunda ya san su, wa yujazikum alaihi atammal jaza'i, zai kuma ba ku sakamakon su cikakken bayarwa, babu abin da zai bari sai ya ba ku sakamakon sa. Qala Allah ta'ala ba'da dhalik, sannan Allah madauki yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba, ƙaulan wahidan, ba saɓani a ciki. Kuma wannan shi ma yana cikin halaye da Allah ta'ala ya halicci ɗan adam a kai. Wannan abin da za mu ji, ba za ku iya ba ko kun gwada. Shi yasa ya ce walau harastum, ko kuna da kwaɗayin ku hakan ba za ku iya ba. Mene? An ta'dilu bainan nisa'i, a ce ku yi adalci tsakanin mata, ba za ku iya ba. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama ya fassara wannan ma'ana, abin da ake nufi an raba abin gida biyu, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, shi ma ya raba tsakanin matansa. Yace ya Allah, wannan shine abin da zan iya, ina roƙonka kar ka kama ni da abin da kai ka mallaka ni ban mallaka ba. Shine zuciya. Amma abin shine malamai suka raba abin gida biyu. Akwai alhuquq al-zahira allati tata'allaqu bil jawarihi, haƙoƙi bayyanannu da suke da alaƙa da gaɓuɓɓan jiki. To wannan wajibi ne a yi adalci a cikinsu. Rabon kwana, ciyarwa, tufatarwa, shayarwa, ko wurin zama, waɗannan abubuwan lalle irin yadda wannan take haka za a ba wannan. Ana fahimta? Tsakanin mata kar a bambanta wajen abin da za su sa, wajen abin da za su ci, duk ya zama an ciyar da su, an tufatar da su, an ba su wurin zama. Amma abin da yake da hakanan kuma lissafin kwana, yauwa, shi ma ya zama an yi agreement a kai. A ƙa'ida zama ake a yi meeting, an yi yarjejeniya a kan kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To duk abin da aka yadda da shi shine adalci. Ana fahimta? Yauwa, duk abin da aka yadda da shi shine mene? Adalci. Ba wai maganar a kawai tabbas dole kwana ɗaiɗai za a yi, kwana biyu biyu za a yi, kwana uku uku za a yi, sati ɗaiɗai za a yi, ba shi Allah yake nufi a nan ba. An fahimta? Abin nufi duk abin da kuka yi ittifaƙi a kansa, to yinsa shine adalci. In an haɗu a kan yin ɗaiɗai, to yin hakan shine adalci. Sannan a tsara in an yi tafiya ya tsarin yake. Kun san yana cikin abin da kuke yawan tambaya a kai. Yawwa, in miji ya yi tafiya, in ya dawo ina za shi, zai ƙarasa kwanan can ne ko kullum kuna tambaya akan wannan ko? Yawwa, ni nakan ce mata ne suke ko? Eh, mazan ma suna jin kunya su tambayan ne kawai, amma suna buƙatar ilimi. Idan kuma macen ce ta tafiya fa a kan haƙƙinta, shi kuma ya abin yake, ba shi zai auku ba.